Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Anti Yaha da Farida nan suka kawo masu Abba abincinsu da abin sha, suka ci suka sha. Su Umma kuma na cikin gidan, bayan sun yi sallah sun nutsu, su ma aka gabatar musu da abinci suka sha. Suna zaune a falon sai ga Gwaggo Zaliha ta shigo tana kuka tana faɗin, "Ina Faridan take ne?" Farida na ganin ta ta isa gare ta ta rungume ta tana ta kuka. Basu gama koke-koken ba sai ga Baffa Haruna da Baffa Umaru sun iso su ma. Ai sai kukan rasuwar Abba ya dawo sabuwa. Baffa Haruna yana kuka yana cewa Farida ta yafe mai, shine silar komai. Daman tuni Anti Yaha ta kira su Abba ta ce su iso falon su Baffa, sun iso. A gaban su komai yake faruwa. Cikin alamun rashin sanin inda maganganun Baffa Haruna ya dosa. Ganin haka ya sa Anti Yaha ta kalle ta tana faɗin, bayan tafiyarki da shekara 2 sirrin ɓoye ya bayyana, Momi ta haukace sakamakon fasa tulun duka sirrikanta da ke cikin fulawoyin gidan Baffa Haruna. Shikenan ta haukace ta riƙa faɗin duka abin da ta aikata ita da ‘yarta, har da asirin da ta yi na sanadiyar rasuwar Gwaggo Fatu, da kuma asirin da suka yi wa Musbahu ya auri Zubaida, da wanda suka yi mai ya juyar mai da hankalinsa zuwa kan Zubaida. Faruwar wannan lamarin ya tsorata mu sosai. Ganin haka yasa Zubaida ta tsorata, da bakinta ta tara mu ta faɗa mana duk makircin da suka ƙulla miki, wanda ya yi sanadiyar hawan jini ya kwantar da abbanki, ya yi ta jinya, yana ganin shine silar tafiyarki tunda shi ya kore ki, har Allah ya ɗauki ransa. Momi bayan an kai ta gidan iyayenta, Baffa Haruna ya sake ta a can ta gudu ta shiga duniya, ba a ganta ba. Zubaida kuma Musbahu ya sake ta saki uku, yanzu haka tana gida tana fama da jinya na ciwon kyansar nono, har guda ɗaya ya ruɓe an yanke, yanzu ɗayan ma ya harbu. Kowa sharar ƙwalla yake a falon. Farida na wani irin kuka ta ce, "Ina 'ya'yana?" Anti Yaha ta ce, "Suna wajen Musbahu, daman tun bayan tafiyar ki suna wajensa yana kula da su. Bayyanar gaskiya ya sa ya yi kuka sosai kuma ya zo ya roƙi gafaran mu. Shi yake ɗauke da duka nauyinsu bayan rashin lafiyar mahaifinki har rasuwarsa. Wannan gidan ma da kika gani shi ya gyara mana, shi ya bamu dukkan wani jin daɗin rayuwa. Zara ta yi aure shekara ɗaya da barin ki gida. Wallahi Farida, kullum addu'a miki Allah ya bayyana ki." Da ƙyar su Baffa Haruna suka saka Musbahu ya ƙara aure, wata 'yar nan Jimeta ya aura mai suna Bara'atu. Wata 5 kenan da auren, suna Abuja inda Musbahun ya koma da aikinsa, ya yi gida a can duka da su Hassana da Usaina suna wajensa, ya saka su a makaranta. Satin da ya wuce ma suna gidan nan. Nan suka yi mana hutun ƙarshen mako. Farida kuka kawai take, abubuwa biyu su ne ke ƙara saka ta kuka. Na farko rasuwar Abba, na biyu kuma da yau ta ji labarin Momi ce ta yi sanadiyar mutuwar Gwaggo Fatu, sai ta ji ta kasa daina kuka. Nene da bata iya shiru ba sai da ta yi magana ta ce, sakamakon da ya kamata da su kenan, duk wanda ya aikata zalunci tun a duniya zai ga ƙarshensa. Umma ta ce, "Sosai ma, Allah ya raba mu da zuciya mara kyau." Gaba ɗaya aka amsa da amin. Ana cikin haka sai ga su Hassana da Usaina sun fara shigowa da gudu suna kiran Umma, Umma, domin tun a can Musbahu ya gaya musu Umma ce ta dawo. Yaran ba su manta da uwarsu ba. Farida na jin muryarsa ta tashi ta isa gare su, ta haɗa su ta rungume tana kuka tana faɗin, ashe ba su manta da ita ba. Arif ne bai gane ta ba sai ta jawo shi ta rungume shi tana faɗin, "Umma ce, Al'amin ɗina." Duk da bai gane ta ba, ɗumin jikin uwa na daban ne. Haka Farida ta kankame ‘ya'yanta tana dariya tana kuka. Lokaci ɗaya tana ɗagowa ta ci karo da Musbahu da matarsa Bara'atu. Kallon kallo suka yi ma juna, wanda ta yi saurin ɗauke kanta ta tashi ɗauke da ‘ya'yanta ta koma gefen Gwaggo Zaliha ta zauna tana sharar ƙwalla. Baffa Umar ne ya ga Musbahu ya tsaya shiru kamar ba zai shigo ba, sai ya ɗaga baki ya kira shi ya ce ya shigo, sai ya shigo ya zauna suka gaisa da su Abba da Alhaji Tsoho, ganin su manyan mutane. Bara'atu ma ta gaishe su ta samu gefe ta zauna tana kallon Farida, wacce daman ta santa a hoto a matsayinta na mamar su Hassana. Gwaggo Zaliha ce ta kalli Farida tana faɗin, "Aisha Farida, kin ji abubuwan da suka faru bayan tafiyar ki. Ina so ki gaya mana ina kike ke bayan barin ki gida, me yasa baki je Kaduna gidan ƙawata ba kamar yadda na ce miki?" Farida ta sunkuyar da kai tana kuka ta fara basu duka labarin barinta gida da komai da komai na rayuwar da ta yi a gidan uwar mata, da haɗuwarta da Zaina, da haihuwarta.
Da maida ta Baucin da ta yi har zuwa yau da suka iso nan. Ta ƙarashe cikin kuka tana faɗin, na yanke shawarar shiga duniya ne tunda har iyayena suka ambace ni da karuwa da duka ahalina, sai na ga bani da wani sauran kima, da kaina na nemi na zama karuwa mai zaman kanta saboda fushin abubuwan da suka faru da ni. Kowa sai kuka yake. Gwaggo Zaliha na girgiza kai tana faɗin, ba laifinki ba ne Farida, makircin muguwar kishiya tsakaninmu da Zubaida da uwarta, Allah ya isa. Alhaji Tsoho ya gyaran murya yana faɗin, ai duka abubuwan da suka faru akwai sakaci da addu'a da kuma baki da iyaye ke yi ma 'ya'yansu ba tare da sun tsaya sun yi bincike ba. Na farko dai dukkan su kun yi sakaci da addu'a har ta ci galaba akan kai ma Musbahu ka yi sakaci sosai, sai kuma bakin iyaye da Farida suka yi mata na kiranta karuwa ba tare da sun yi bincike ba, duk ya taimaka wajen faruwar haka. Shi yasa ana son komai yaro zai maka ka daure ma zuciyarka, kada ka yi mai baki domin zai bi shi. Kowa sai gyaɗa kai yake yana yarda da maganar Alhaji Tsoho. Babba Haruna ya ce, tabbas haka ne, mun yarda mun yi sakaci da addu'a a baya, amma a yanzu kuma insha Allahu mun gyara. Kowa ya amsa da Allah ya sa. Nan aka ci gaba da tattauna a gaban kowa da kowa. Musbahu ya duka ya ba ma Farida haƙuri, ta ce ta yafe mai, ya kuma ce yana so a maida musu da aurensu. Da farko ta ƙi yarda, wai ita fa ta yi karuwanci, ba ta dace da zama matar ƙwarai ba. Sai da Alhaji Tsoho ya ƙara yi mata nasiha kana ta yarda. Bayan godiya da fatan alheri ga su Alhaji Tsoho da kuma jin daɗin karamcin da suka yi musu, suka dawo da Farida gida. Ana kuka sai aka koma dariya. Lokacin ana kiran sallar la'asar suka haɗu duka, mazan suka haɗu suka yi jam'i, matan kuma na cikin gida. Sai lokacin Zara ta iso, bata daɗe da zuwa ba sai ga Saratu, ita ma ta yi aure har da 'yarta ɗaya Asiya. Gida sai ya koma kuka kuma Zara da Farida suka rungume juna da Saratu suna kuka sosai. Kana suka koma tambayar bayan rabuwa, sun gaya mata abin da ya faru bayan bata nan da duk abin da ya faru da su Momi. Ita ma ta gaya musu irin rayuwar da ta yi. Suka haɗu suna ta kuka da kuma tuno rasuwar Abba, sai da suka yi kuka suka gaji, kana suka haƙura suka koma hiran yaushe gamo. Su Abba da yamma ta yi, kwana ya kama su, dole suka tsaya sai zuwa gobe. Abincin dare ma a restaurant Musbahu ya yi oda, aka ci aka sha. Matan a cikin gida suka kwana, mazan kuma sashen baƙi. Da safe ma oda abin karyawa Musbahu ya yi musu, suka ci suka sha suka fara shirin tafiya. Ƙarfe 10 na safe suka rako su harabar gidan. Farida suka rungume da su Zaina suna kuka kamar kada su rabu. Haka su Anun ma suna ta kuka saboda sun rabu kan za su yi magana ta waya tunda Zaina ta yi sabuwar waya wacce zan ya siya mata. Sun rabu cikin dattako da godiya. Su Abba na godiya, su Babba Haruna na godiya, su Umma suka ce sai bikin mai da auren Farida za su dawo. Mami walwalarta ya dawo. Haka aka rabu cikin mutunci har suka bar harabar gidan suna ɗaga musu hannu da fatan Allah ya tsare su, kuma suka koma cikin gida suna ƙara mai da zancen da yi ma Allah godiya da ya dawo da Farida gida. Hatta da Bara'atu ta saki jikinta domin daman Musbahu ya gaya mata komai, duk ranar da Farida ta dawo za su mai da auren su. Sai wajen yamma suka iso Bauchi saboda ba su yi gudu ba. Gida aka fara kai Alhaji Tsoho saboda huta. Bayan sun sauke su Umma, Zaina da Zain suka nufi gidansu domin warware gajiya. Nan dai suka bar masu Umma 'ya'yansu suka tafi gidansu domin ba su gama cin amarcinsu ba. Sai washe gari suka samu waya da Farida suka gaya mata sun iso lafiya. Daman tana ta neman lambar su Umma, duk ita ta kira su ta yi musu ban gajiya. Suka rabu cikin jin daɗi. Ko ba komai Farida ta koma cikin ahalinta, saura Zulaihat wadda Abba ya tsara tafiyan sati mai zuwa. Haka kuwa aka yi, sati na zagayowa suka tafi yashe dangin Zulaihat. Sun tarar da Baffa ya rasu. Wasu daga cikin 'ya'yan Larai duk sun ƙara lalacewa, har da ɓarawo wanda gwamnati ta kama. Larai kuma tana kwance tana fama da jinya, kafarta ta ruɓe tun bayan sanadin saran macijin shine Sila. Ba ta da mai kula da ita, tana kwance a ɗaki sai wanda ya ga Allah ya ga Annabi. Gidan gaba ɗaya warin kafar Larai yake wanda yake fitar ruwan gwano. Da ta ji Zulaihat ce da kanta haka take kuka tana roƙonta gafara. Zulaihat na kuka ta ce ta yafe mata. Yakubu Gala na jin zuwan Zulaihat ya zo yana ba ta haƙuri, shi ma ya shiryu har ya yi aure ya haihu. Ko da Abba ya nemi zai tafi da Zulaihat ta zauna wajensa, mai gari bai yi gaddama ba tunda kowa ya san zaluncin Larai ga Zulaihat. Haka kuwa aka yi. Su Zan ko tausayin Larai ba su ji ba. Abba ne kaɗai ya bata 50,000 a yi mata magani. Suka tattara suka dawo Bauchi da tunanin Tabbas mutum ya ji tsoron Allah domin bai san wani hali zai ƙare ba. Bayan dawowarsu da kwana 2, Zan ya je ya samu Alhaji Tsoho da tambayar ya makomar yankan da Farida ta yi masa Anun da kuma rainon da suka yi da kuɗin haramun. Shin za a ƙara musu sabon yanka ne ko kuwa dai wannan ɗin yayi ba komai? Alhaji Tsoho ya ce kada ya damu, yanka yayi, ai abin da ya faru tsakanin Farida ne da Ubangijinta. Ita za ta nemi gafarar Allah. Maganar su Anun kuma yara ne kuma ta yi musu komai da kyakkyawar zuciya. Saboda haka babu buƙatar ƙara tabbatar da sunansu. Sai maganar zaman da su Zaina suka yi wajenta tana ciyar da su da kuɗin haramci, su ma ba hujja bane tunda rashin sani bane, sun yi haramci ne, sai dai Allah gafurur rahimu ne, su roƙe shi gafara zai yafe musu, amma ko gobe ba hujja bane ka zauna ana ci da kai da haramun da gangan. Da wannan bayanan Zain ya ji hankalinsa ya kwanta, ya koma gida yana gaya ma Zaina, ta yi ta kuka tana faɗin ba ta da mafita ne. Zain ya dinka lallashinta, da ƙyar ta yi shiru. Tun daga ranar suke neman gafarar Allah ita da Zulaihat. Bayan wata 2 abubuwa da dama sun daidaita, tuni Zulaihat ta zama 'yar gida, har Abba ya sama mata private school da hanya da komai, aka saka ta SS1. Sai dai kuma Sadiq na yi mata lesson in ya dawo gida, tunda tasu ta zo ɗaya. Farida kuma su ma suna waya bikinta da Musbahu nan da kwana 40, kuma duk su Umma za su je suka ce. Zafira ta dawo hutu sau ɗaya, ta yi sati 3 ta koma, amma shi Haddir ɗin yana zuwa in ya samu lokaci, kamar ranar weekend tana can ta yi rashin lafiya, sai ga labarin ciki wata 2 da kwanaki. Ashe lokaci ɗaya suka ɗauka da Zaina, ita ma ta fara laulayi, ana duba ta ita ma cikin wata 2 da kwanaki. Sai murna da farin ciki wajen duka iyalan Alhaji Tsoho. Dina ta dawo bayan ta shafe wajen kwana 50 a Sudan, ko da ta dawo cikinta ya shiga watan haihuwarsa. Haihuwa ko yau ko gobe. Tun bayan dawowarta Zaina ta matsa ma Zain dole ba musu kwana. Yau in ya kwana wajen ta, gobe wajen Dina zai kwana. Sai Zaina ta saka aka dawo mata da sa'anun, har da Arman yana wajenta, ba ta nuna bambanci. Dina kuwa ta tabbatar da darajar Zaina take ci da har yanzu take samun kulawar Zain, duk da dai babu abin da ya ƙara shiga tsakaninsu, sai dai ba laifi yanzu yana kula ta da tambayar lafiyarta, har ya bata kuɗi masu yawa ya ce Zainab ta raka ta ta siyi kayan haihuwa. Haka kuwa aka yi, Zainab da Zulaiha suka raka ta ta yi siyayya kayan haihuwa, sai dai wannan karan Dina bata yi awon ciki ba. Yau a wajenta Zain ya kwana, ya kai dare yana aiki cikin system ɗinsa, bai yi barci da wuri ba, duk da ba ɗaki ɗaya suke kwana ba, tana jin motsinsa, shi yasa yau bai tashi da wuri ba, kuma ta kama Lahadi ne ba aiki. Fitowa ta yi daga bedroom ɗinta zuwa kicin da ƙaton cikinta, ruwa ta ɗauko ta tsiyayo a kofi, ta zo ta zauna a falo tana sha. Kamar a mafarki ta ji ana sallama. Ɗago kanta da za ta yi ta ci karo da wata 'yar matashiya mata da ƙaton ciki, tana sanye da wata riga baƙa da hijabi, duk ya ji jiki. Ta rame ta lalace, ta yi baƙi, fuskarta sai ƙuraje manya-manya duk sun ɓata mata fuska, sai ƙaramar jakar matafiya da ke hannunta. A razane Dina ta miƙe tana watsar da kofin da ke hannunta, cikin nuna ta da hannu ta ce, "Zakiya." Zakiya da take tafiya da ƙyar ta fara takowa cikin falon tana sakin wani marayan murmushi wanda ƙiris take jira ta fashe da kuka, ga ƙaton cikinta da take faman turo shi kamar ya kifa. Dina da ta daskare a tsaye tana kallon Zakiya cikin mamaki da al'ajabin ganin yadda Zakiya ta dawo. Sai da Zakiya ta iso kusa da Dina kana ta buɗe baki ta ce, "Na'am Dina, kin ga yadda Allah ya maida ni ko?" Dina ta sauke numfashi tana faɗin, "Zakiya, me ya faru da ke haka?" Zakiya bata samu daman magana ba. Ta zagaya ta nemi waje ta zauna tana sauke ƙaramar jakarta, lokaci ɗaya tana miƙe ƙafarta saboda cikin jikinta. Dina ta zo gefenta ta zauna tana ƙare mata kallo cikin mamakin ganin cikin ɗan watannin da suka daɗe ba su haɗu ba. Zakiya bata ƙara magana ba sai da ta ɗauki ruwan da Dina ta ɗauko ta kafa kai, bata sauke ba sai da ta shanye, kana ta sauke gora lokaci ɗaya da numfashi. Dina da mamakin ganin Zakiya ya sa ta kasa magana, sai dai binta da kallo kawai. Sai da Zakiya ta ji ta nutsu kana ta ɗago tana kallon Dina. Lokaci ɗaya tana ƙare ma falon kallo tana faɗin, "Na zo ina tambayar mai gadi ina kike zaune, sai ya sanar da ni ai kina ma wannan sashen ne Dina." Dina da ta zaƙu ta ji me ya faru da Zakiya ta ce, "Eh, nan nake zaune Zakiya, me ya faru da ke ne? Gaba ɗaya kin sauya min." Zakiya ta share hawayen da suka kwaranyo mata tana faɗin, "Allah sarki rayuwa Dina, da alamu ke kan kin yi nadama wasu abubuwan da muka aikata. Tun daga ki cikin jin daɗi har da wani ciki. Ni kuma Dina na fara girba abin da na shuka tun a duniya." Ta faɗa lokaci ɗaya tana fashewa da kuka. Dina sai ta ji gwiwarta yayi sanyi. Cikin alhini ta ce, "Me ya faru Zakiya? Ina Jafar ɗin?
Watannin baya da muka haɗu da Ashanti take faɗa min kin yi aure a Bauchi. Zakiya tana matsa ƙwalla tana faɗin, ashe hasashen da kika gaya min gaskiya ne, ashe Jafar ba so na yake ba, ashe ba mutumin kirki ba ne, ashe ɗan damfara ne. Jafar ban sani ba wallahi Dina, a yanzu haka Jafar ya kwashe min komai nawa, daga ƙarshe ya haɗa ni da abin da zai kashe ni har abada. Take faɗa cikin kuka da nadama mai ƙarfi. Dina ta dafa kafaɗarta tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiya, dan Allah ki daina kuka, ki gaya min abin da ya same ki kika koma haka. Garin ya Jafar ya raba ki da komai naki? Zakiya ta ɗago tana sharar ƙwalla take faɗin, tun bayan aurenmu Dina na riga na sangarta Jafar, komai ni nake mai, har komai na aurenmu ni ne mai shi. Bayan aure ma bata sauya zani ba, ni ce mijin. Babu abin da bana mai, na saka shi a makaranta, na buɗe mai banki, ina raba kuɗin albashi na kashi biyu ina bashi rabi, amma kafin sati sai ya ce ya ƙare. Ban fara damuwa da lamarin Jafar ba sai bayan samuwar cikin nan nawa. Dina, Jafar ya sauya min gaba ɗaya, in ya fita gida sai dare yake dawowa. Wani lokacin ma sai tsakar dare, da na yi magana sai ya ce makaranta yake yi ne, da na yi bincike sai na gani sai ya yi sati ma bai shiga makaranta ba. Da na lura na fahimci komai sai ya fara sauya min, ya daina mun dariya, ya daina kula da ni kamar baya, ashe duk yana haɗa min tarko ne. Dina, tabbas na ga maganar baba da ya ce Jafar maƙaryaci ne, adres ɗin da ya ba da na ƙarya ne, tabbas haka ne, ashe Jafar ɗan bariki ne. Dina, kamar yadda nake yar bariki, ashe ɗan damfara ne. Da ya ga kana da kuɗi sai ya aure ki da siffar da ya aure ni, daga ƙarshe ya damfare su kamar yadda ya damfare ni. Ba wai haka kurum yake barin su ba, sai ya ɗura miki ciki, ya likima miki cutar da yake ɗauke da ita, daga ƙarshe ya kwashe komai naki ya gudu ya barki. Zakiya ta ƙara faɗa tana wani gunjin kuka. Dina ta saki salati tana faɗin, mun shiga uku Zakiya. Wani irin cuta kuma? Zakiya na ƙara tsananta kuka tana faɗin, cutar nan mai karya garkuwar jiki mana Dina. Ido Dina ta zaro tana faɗin, ƙanjamau fa kenan Zakiya. Zakiya na share ƙwalla tana faɗin, eh ita Dina, ashe Jafar na ɗauke da wannan cutar. Magani yake sha bata nuna ba, kuma kin ga kenan tabbas ina da shi, tunda mun yi aure kuma mun yi tarayyar aure ba adadi. Dina ta ɗora hannu a kai kawai tana salati. Zakiya tana sharar ƙwalla tana faɗin, kafin ya tafi ya rubuta min takardar saki na har uku da waɗannan bayanan, a nan yake faɗa min in je a gwada ni, ya bani tsaraba da ya saba ba mata irinta, wato ƙanjamau da kuma ciki. Dina, na yi kuka kamar zan yi hauka. Jafar ya gama cutata, ya kwashe duka ATM ɗina, ya sai da gidan da na siya, ya sai da motata, ya sai da motarsa. Har ta da kayan cikin gidan ya saida min su, kayan sawa ne kuma duk ya sace ya saida, daga ni sai kayan jikina, sai waɗannan kayan na tsira. Har ta da ogansa na gareji ya ce sai daga baya ya samu labarin Jafar ɗan damfara ne. Dina, ba ni da komai tun faruwar abin nan, na rasa wa zan dosa. Sati 2 waɗanda suka siya gidana suka bani, yau kuma ta cika suna buƙatar gidansu, hatta da wayata Jafar bai bar ni ba. Dina, gwalagwalai na duka ya sace ya tafi da su. Ba ni da ko kuɗin motar da zan je Kano, sai kika faɗo min a raina na ce bari na zo nan, na san insha Allahu ba a rasa wanda zai kai ni gidanki ba, ashe kina nan ma. Dina da ke kuka ita ma ta ɗago fuska shaɓe-shaɓe da hawaye tana faɗin, aikin ki fa. Kiya na ƙwallon nadama da baƙin ciki ta ce, tun wata 2 da suka wuce ma'aikatanmu suka yi sallaman ma'aikata har da ni a ciki Dina. Gaba ɗayansu kai suka haɗa suna kuka. Zakiya na faɗin, tabbas abin da na aikata ne nake girbar shi tun a duniya Dina. Gwara ke kin yi aurenki cikin daraja har da wani rabon. Arman ba zai tashi cikin wata rayuwa ba. Dina, ni fa kalle ni cikin nan, ko ya zo duniya ina zan ga ubansa? Wallahi Dina, na yi nadamar zamowar ta 'yar bariki domin babu riba a cikin wannan rayuwar samsam. Dina na sharar kwalla da majina tana faɗin, babu gwara Zakiya, ni kaina abin da na shuka nake girba. Wannan cikin da kika gani shi rabansa ne ya kawo shi. Tun bayan auren mu Zan bai taɓa min kallon mace ba. Tunaninsa da zuciyarsa suna wajen Zaina. Ni na saka mai magani da komai yakan kama har na samu wannan ciki. Kin gani ina zaman karɓar duka hukunci na ne daga Allah, amma ni na san dawowar Zaina gare ni tamkar haske ne. Zakiya cikin kuka ta ce, Zaina ta dawo? Dina ta ɗaga mata kai kafin ta fara bata labarin dawowar Zaina, ta ƙara da faɗin, ina jin rayuwa kamar ba rayuwa ta ba Zakiya. Ƙofar emergency bai tsaya yi musu magana ba ya shiga ɗakin. Halin da ya ga Dina ya razana shi. Jini ya yanke mata sai zuba yake, cikin ikon Allah kuma ta farfaɗo, amma sai sambatu take. Dr. Imran da Dr. Aisha Suna ta ƙoƙarin tsaida jinin, kallo ɗaya ya yi mata ya san cikin jikinta ya samu matsala, ganin ya jirkice kuma jini ya yanke mata, akwai yiwuwar a yi mata tiyata cikin lokaci kafin a yi biyu babu. Cikin tashin hankali ya fito yana tambayar su Umma garin yaya haka ta faru. Nena ke gaya mai faɗuwa ta yi, su ma suna daga sashen su suka ji ihunta, ko da suka je sun iske ta kwance cikin jini. Bai tsaya sauraron su ba, ya nufi ofis ɗin Zain cikin damuwa. Ya iske shi yana tsaka da duba patient, cikin tashin hankali yake gaya mai abin da ke faruwa. Tashin hankali sosai ya bayyana cikin idanuwansa, ya miƙe da sauri suka fito daga ofis ɗin. Haddir na mai bayanin abin da ya fahimta game da halin da Dina ke ciki. Hankali tashi ya yi wa wata nurse magana kan ta kwashi folders ɗin da ke kan tebur ɗinsa ta kai ma Dr. Peter, shi zai tafi emergency ne. Cikin gaggawa suka ƙarasa ƙofar emergency ɗin, inda su Umma suke tsaye hankula tashe. Bai ko tsaya ya yi musu magana ba, ya danna cikin ɗakin ya iske Dr. Aisha da Dr. Imran na ta ƙoƙarin tsaida jinin da ke zuba daga jikin Dina, amma abin ya gagara. Dr. Aisha na ganin zai ta nufe shi tana faɗin, "Yauwa dakta, gwara da ka zo. Matarka ta faɗi ta bugu cikinta, jini ya yanke mata. Ina tunanin yaron da ke cikinta shi ma ya samu matsala. Me zai hana a yi mata tiyata domin ceto ta ita da abin da ke cikinta?" Yana jin ta tana magana, ƙoƙarin saka hand glove yake. Cikin tashin hankali ganin irin halin da Dina ke ciki, zuwa yayi ya fara duba ta yana gani domin bai zata ma tana numfashi ba, amma yana zuwa kusa da ita ta buɗe ido cikin azabar ciwo, hawaye na zubo mata ta ce, "Zain." Ƙuri ya yi mata da ido yana kallon ta, sai ya samu kansa da riƙo hannunta a karo na farko yana faɗin, "Gani a nan Dina, kada ki damu, yanzu zan miki tiyata, insha Allahu komai zai zama normal." Wani murmushin da ya fi kuka ciwo Dina ta saki kafin ta ƙara damƙe hannunsa tana faɗin, "Ina Zaina take?" Cikin mamaki Zan ya ce, "Zaina tana gida Dina." "Ki shiru, dan Allah ka kira min ita, ina son magana da ita ne." Da sauri Zan ya ce, "A'a, tiyata za mu shiga da ke yanzu, ki bari in komai ya daidaita zan kira ta ta zo ku yi magana." Da sauri Dina ta ce, "A'a, dan Allah ni dai ka kira min ita, ina son na ganta, in har baka kira ta ba yanzu ba za ta zo ta same ni lokacin da kake magana ba." Ba Zan kaɗai ya ji maganar da take ba, har Haddir da Dr. Imran da Dr. Aisha sai da suka ji wani iri. Cikin sauri Zan ya ƙara damƙe hannun Dina yana faɗin, "Ki daina faɗin haka, ba za ki mutu ba, insha Allahu za ki tashi. Dr. Imran, ku shirya kai da Dr. Aisha, za mu shiga tiyata," ya faɗa yana ƙoƙarin sakin hannun Dinan. Ta ƙara damƙewa cikin hawaye haɗe da muƙurƙusa take faɗin, "Dan Allah ka kira min ita, kuma kira daɗi na ka faɗa mai ya zo mu gana in muna da rabon ganawa. In kuma ya zo ya iske gawata, dan Allah ya yafe min, ni ma na yafe mai duniya da lahira." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.